لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Baya da hakan nan, yan uwa cikin addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau 28 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bacin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wadda ya daidai da 17 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Da izinin Allah maɗaukin sarki, za mu ci gaba da karatu da muke yi cikin Suratu An-Nisa. Gabanin hakan nan, akwai tambaya da aka rubuto. Tambayar abin da take cewa, shin wai da gaske ne ƙaddarar mu tana tafin hannunmu, ko kuwa canfi ne kawai? Sai ya rubuta "na gode". To, wannan canfi ne kawai. Maluma sun ce karanta tafin hannu domin wai a gano wani abu na gaibi, wannan yana daga cikin bokanci, yana daga cikin abin da ake ce masa duba da tsafi hakan. Saboda haka haramun ne musulmi ya aikata wannan, haramun ne mutum ya yadda ma a duba masa a masa irin wannan dubar hakan nan. Wajibi ne akan musulmi ya guji wannan. Mun san hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam: man ata kahinan aw arrafan, duk wanda ya je gurin wani boka ko mai duba, fa saddaqahu, ya gaskata shi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, haƙiƙa ya kafirce da abin da aka saukar ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai nuna maka hatsarin sa ma, sai ka ga magabata, Manzo sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba, sahabban ma babu wanda yayi. To, babu shakka wannan ma ya isa ya nuna maka hatsarin da ke cikin irin wannan ilimin hakan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Za mu tashi daga inda Allah madaukakin sarki yake cewa: وقد نزل عليكم في الكتاب.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah maɗaukakin sarki cikin wannan ayar yana cewa: wa qad nazzala alaikum.
نعم.
Haƙiƙa ya saukar zuwa gare ku, ma'ana haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a gare ku. Nazzala alaikum fil kitabi, ya ku musulmai, ya ku mu'minai, haƙiƙa Allah ya saukar a kanku, ya saukar muku a cikin Alƙur'ani mai girma, an idza sami'tum ayatillah, cewa ku ɗin nan idan kuka ji ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki, yukfaru biha, ana kafircewa da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, wa yustahza'u biha, ana yin izgilanci da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, fala taq'udu ma'ahum, kada ku zauna tare da masu kafircewa da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, kada ku zauna tare da masu yin izgilanci da ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki. Ya zo cikin sababin nuzul na wannan cewa wasu daga cikin munafikai sun kasance suna zama tare da Yahudawa. Yahudawan nan kuwa sun kasance suna yin ɓatanci Ga Alƙur'ani mai girma da ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Maluma suka ce wannan ayar tana mana nuni zuwa ga haramcin ka zauna a gurin da ake zagin littafin Allah, ake ƙaryata Alƙur'ani mai girma, ake cewa Allah bai saukar da shi ba, ake cewa ba gaskiya ne labaransa ba, a gurin da ake cewa hukunce-hukunce na Alƙur'ani ba adalci ba ne, ko ake cewa ba hikima ba ne, ko ake cewa ba rahama ba ne, ko ake cewa babu ma ilimi da sani cikin waɗannan dokoki da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani mai girma. To duk inda ake irin wannan kuma ake izgilanci, a faɗi wani abu a yi dariya, a ƙaskantar da doka, ba kai babu ma zama a irin wannan gurin. Domin yawan sauraron ɓata, yawan sauraron ɓata yakan yi tasiri mummuna a cikin zukata na mutane. Yau ka ji an zaga, gobe ka ji an zaga, tun zuciyarka na tafarfasa. Idan ka ji an zagi littafin Allah Maɗaukakin sarki, ko ka ji an zagi karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, tun zuciyarka na damuwa har ta zo ta daina damuwa, ta saba da wannan hakan, har abin ma ya zama wani abu daban hakan. Ba mamaki a kwana a tashi ka dinga ganin sa, ai ma ba komai ba ne, ai ma ba damuwa bace, ai ma ba wata matsala bace hakan nan ba. To wannan abu ne mai hatsarin gaske. Yawan jin ƙarya duk da hawaye, wani kaga ya tuba alal misali. To hakan nan ma yawan jin bata yake da tasiri a zukata na mutane. Ai mun karanta a baya, kafirai su ji Alƙur'ani mai girma su ma yi kuka hakan nan daga cikin ahlul kitabi. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Allah ce idan suka ji abin da aka saukar ga manzo sallallahu alaihi wasallam, tara a'yunahum, kana ganin idanuwansu na cuccukowa da hawaye saboda gaskiya da suka sani. Mana kunne da Allah mai sarki ya mana ni'ima ce mai girman gaske da dole ne akan musulmi ya zama yi wa Allah madaukakin sarki godiya akan wannan ni'ima. Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allah ce ya fitar da ku daga cikin ciki na iyayenku mata, la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, da waɗannan za ku sami ilimi ta hanyar ji, ta hanyar gani, da kuma ma wato ainihin zuciya. Allah ce la'allakum tashkurun, domin ku yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Ya ake wa Allah godiya? Shine ka yi amfani da abin da ya baka wajen yin abin da yake so. Ya baka kunne, to ka yi amfani da shi wajen sauraron abin da Allah yake so. Ka yi amfani da shi wajen sauraron abin da zai ƙara ma imani. Yi amfani da shi wajen sauraron abin da za ka ƙaru ga lafiyarka, ka ƙaru ga mutunci, ka ƙaru ga ƙima, ka ƙaru ga ilimi, ka ƙaru ga ma dukiya hakan nan. Amma kada mutum ya zam mai amfani da kunnensa wajen sauraron abin da zai rage masa imani, ya ma ɓata masa imani, ya cutar da zuciyarsa, kamar yadda Allah ya gaya mana game da waɗannan mutanen, lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Mutum ne kullum an gaya masa ƙarya, yau ƙarya, gobe ƙarya, jibi ƙarya, wani lokaci tun baya kamawa ma har ma ya soma wato ainihin kamawa hakan. Duniyan nan zaka ga da propaganda da yaɗa jita-jita da nanatawa da maimaici aka dasa musu kyama da gaba na musulunci hakan. Kullum ka buɗe labarin kenan, musulmai 'yan kaza ne, kullum kullum. Sai ka ga da dama daga cikin waɗanda ba musulmi ba sun yadda da wannan.
Daga bisani an yi wasu mutane da suke ma rubutu cewa kada ba ku yadda da abin da ma midiya na Turai suke faɗi game da musulunci, domin ƙarya suke muku. Amma an riga an yi nisa, kullum a nanata, kullum a maimaita hakan. To abu ne wanda yake dole bawa ya mai da hankali zuwa gare shi hakan. Da kunnen ka kakka saurari abin da zai tauye ma mutunci, ya tauye ma lada, ya ɓata maka ƙwaƙwalwarka, ya ɓata maka ta wannan. In kai hakan nan baka fa gode wa Allah madaukakin sarki ba. To shi yasa Allah ya hane mu a wannan aya. Da kaji inda ake ƙaryata Alƙur'ani mai girma, ake cewa ba gaskiya bane, ake cewa ba Allah ne ya saukar ba, ake cewa babu hikima, babu adalci, ake cewa babu rahama a dokokin Alƙur'ani mai girma, to baka ga ta zama a wannan gurin ba, baka ga ta zama a wannan gurin, saboda wannan abu ne mai hatsarin gaske kamar yadda muka karanta. Yasa Allah ya ba mu labari cikin Alƙur'ani mai girma na bayinsa na ƙwarai, ya ce wa idza sami'u laghwa a'radu anhu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah ya ba mu labari game da bayinsa na ƙwarai, ya ce idza sami'u laghwa, idan suka ji ma siririn zance, abinda ba zai kare su ba, sai su ce salam, a'radu anhu, sai su ba da baya, su kau da kai, su bar wannan gurin, su ce salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, lana a'maluna wa lakum a'malukum, salamun alaikum la nabtaghi jahilina. Sai su ma bar wato gurin hakan. Wannan shine abinda Allah madaukakin sarki ya karantar da mu mu dinga yi idan muka gamu da irin waɗannan majalisan hakan. Maluma suka ce mutum zai iya zama ne domin kawai ya yi raddi, domin ya yi raddi. Ana faɗin magana na kafirci game da Alƙur'ani mai girma, kana da ilimin, kana da fahimtar, kana iya sauraron su ka musu raddi hakan. Kana iya sauraro domin ka bayyana menene gaskiya, kana iya sauraro domin rudani, shubuha da suke tattare da ita, ka yaye musu wannan shubuhar hakan nan, domin ka yaye musu ita hakan. To wannan shine abin da ya kamace ka. Amma in ba dai yin raddi za ka yi ba, to wajibi ne akan mutum ya tattara ya nasa ya nasa, ya bar irin wannan gurin hakan. Allah ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi, Allah ya saukar muku cikin littafi. A ina aka saukar? Me aka saukar? Allah ya ce ya saukar muku cikin littafi, idan kuka ji ana ƙaryata, ana kafircewa da ayoyin Allah, ana izgilanci da su, Allah ya saukar muku da cewa kada ku shiga, kada ku zauna tare da waɗannan mutanen. Wannan maluma ka ce ishara ne zuwa ga aya wacce take Suratu Al'an'am. Suratu Al'an'am sura ce da aka saukar da ita. Wannan ayar da take cikin Suratul An'am an saukar da ita tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Mai ayar take cewa? Wa idza ra'aita alladhina
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah mai sarki ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan ka ga waɗanda suke kukkutsawa cikin ayoyin Allah mai ɗaukakin sarki, Allah ce fa a'rid anhum, ka ba da baya ga waɗannan mutanen, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai in sun kutsa cikin wani zancen kuma bayan wannan. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu ba'da dhikra, idan shaytan ya mantar da kai ka zauna ana ta wato ainihin maganganu na izgilanci wa littafin Allah madauyin sarki da addinin Allah madauyin sarki da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, in shaytan ya mantar da kai, Ka dan zauna, da zaran ka tuna, taq'ud ba'da dhikra.
فلا تقعد
Sami ya gaya mana, yace mathalul jalisi salih, misalin abokin zama na ƙwarai da misalin abokin zama na banza, kamar misalin mai sai da turare ne da misalin makeri. Shi mai sai da turare, in ka zauna kusa da shi, aƙalla shine ka samu shaƙe mai daɗi, ƙanshi na turare mai daɗi. Shi ko makeri, in ka zauna kusa da shi, aƙalla shine mene wannan, ka samu hayaƙi na wutar makera hakan nan. Aƙalla mafi ƙarancin abin da za ka sama ke ma'ana ka cuci da shi. Wutan ma na iya ƙona ma riga, sai ka ga ka cutu matuƙa hakan. To ba a so wannan. Kuma ayar ko ga littafi ne, alal misali, kai ba raddi za ka yi ba, kai ba fagen ka ba ne, littafi ne na zagin addinin Allah da sauransu, to ba naka ba ne ma duba wannan hakan. Biha fala taq'udu ma'ahum, kada ku zauna tare da su. Allah ce innakum idan mithluhum.
Hatta
Hatta yakhudu fi hadithin ghairihi. Allah madin sake ce innakum idan mithluhum, innakum idan mithluhum. Idan kuka zauna ana zagin Alqur'ani mai girma, ana ƙaryata Alqur'ani mai girma, ana zagin addini da karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, ana ƙaryatawa, Allah madin sake ce to ku ɗin nan yayin da kuka yi wannan zaman, kamar su kuke, ana kun yadda da abin da suke faɗi hakan nan. Shi yasa maluma suke cewa shi mai sauraro sharikul murta. In mutum ya zo yana cin nama, ka zauna ana ta cin naman mutane, kai baka hana ba, kai baka bar wannan gurin ba, to kana tarayya da wanda yake aikata wannan laifin, wannan kuskuren hakan. To wajibi Allah ce innakum idan mithluhum. Sai Allah ya gaya mana ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kamar yadda waɗannan munafikan suka zauna ana kafircewa da ayoyin Allah madaukakin sarki, ana izgilanci da ayoyi na Allah madaukakin sarki, yadda suka zauna a gurin, kafiran ma na gurin, sun haɗu dukkaninsu guri guda, to hakan nan Allah madaukakin sarki zai haɗa su cikin jahannama baki ɗayansu hakan. Wannan abu ne da ya kamata mu mai da hankali zuwa gare shi. Kunnuwanmu, mu san me za mu saurara da kunnuwanmu, kuma mu gane duk abin da ma kake sauraro da kunnanka, Allah Maɗaukakin sarki fa zai yi maka tambaya game da shi. Mun karanta su da dama, inna sam'a wal basara.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya gaya mana jinka, duk abin da ka ji da kunnanka, Allah Maɗaukakin sarki zai yi maka tambaya game da wannan abin. Saboda haka yi amfani da kunnanka wajen sauraron abin da zai amfane ka. Menene zai amfane ka? Abin da zai kusantar da kai ga Allah, ya ƙara maka imani, ya ƙara maka ƙaunar Allah, ya ƙara maka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai ƙare ka ga lafiyarka, a bayani ake yi game da lafiya, sai ka iya sauraron wannan. A wani abu ne da zai ƙara maka dabaru na wato ainihin zaɓi na kamalar mutum, sai ka iya. Wani abu ne da zai kare ka a iliminka, a saninka, sai ka iya. Wani abu ne da zai kare ka a neman dukiya, alal misali, ta hanyar halal, sai mutum ya saurara hakan. Amma abin da ya zama ba shi ma da amfani, ko da ba zagin addini ake yi ba, to mafi ala ka kauracewa wannan abin kamar yadda muka karanta. Ballantana kuma abin da ya zama sabo, ya zama haramun, ballantana abin da ya kai ga kafirci, ya kai ga shirka, to waɗannan duk ƙaurace musu ake yi, guje musu baki ɗaya ake yi. Sai aya ta gaba, Allah maɗauyin sarki yana cewa:
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
A cikin wannan ayar ma Allah madaukakin sarki ya ambata mana wasu daga cikin siffofi na munafikai.
Subhanallah.
Daga cikin siffofinsu, bacin gaya mana da ya yi su yi imani su kafirce, Allah ya gaya mana daga cikin siffofinsu suna jibintar kafirai. Ma'ana sun riƙi kafirai su ne iyayen gidansu hakan. Kafiran nan sukan ba su umarni da abin da yake saɓo ne, sai kuma su bi su akan wannan. Wannan shine sun mai su waliyai nasu. Kafiran nan sukan ba su umarni da abin da zai cutar da musulmai, sai su aiwatar da wannan abin. Kafiran nan, alal misali, har ila yau sukan wato ainihin ba su umarni da abin da wato ainihin kafiran nan sukan kira su su nemi taimakonsu wajen abin da wajen aikata sabo, kuma su ba su wannan taimakon, su ma nemi taimakonsu wajen cutar da mu'minai, kuma su ba su wannan taimakon. Wannan ma'anar wato sun riƙe su waliyai nasu kenan. Sannan Allah maɗin sake gaya mana wata siffa kuma ta biyu ta waɗannan munafiƙan nan, shine cewa suna zama tare da waɗanda suke zagin addinin Allah maɗin saki, tare da waɗanda suke bayyana kafircinsu ƙarara wa addini na Allah Maɗaukakin sarki. Ba su da abin da ake ce masa ghira, kishi ma na addinin Allah Maɗaukakin sarki. Ana zagin addini, ana wannan, duk tare da su hakan nan su zauna a gurin a yi ta tai. Sai a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana daga cikin siffofi nasu, ya ce alladhina yatarabbasuna bikum, waɗanda suke jira, ma'ana yatarabbasuna, yataraqqabuna, suna jira, suna sauraro su ga menene zai faru da ku, suna sauraron su ga me zai faru da ku, za a cimma muku ko za ku samu nasara hakan. Suna wato ainihin wannan, su ba su kasance tare da musulmai ba, suna jira, ba su bayyana ba, sai sun ga an samu nasara sai su zo ga musulmai suna cewa ai muna tare da ku. In ko akasin hakan ne ya faru da musulmai, sai su koma gurin kafiran nan su ce ai tuntuni daman mu muna tare da ku hakan. To Allah madin sai ke ce alladhina yatarabbasuna bikum, waɗanda suke jiran zaman jira, suke daku su ga me zai faru da ku. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan ya kasance kun samu wani buɗi, wata gaggarumar nasara daga Allah Maɗaukakin sarki, qalu alam nakum ma'akum, sai shin ba mu kasance tare da ku ba? Ma'ana suna son su ma a ba su wani kaso, a ba su wani rabo daga alkhairin da musulmai suka sama hakan nan. Maluma suka ce wannan ya nuna cewa ba a kasa da su ba, ba a raba da su ba, shi yasa suke cewa alam nakum ma'akum. Idan hakan nan ne, maluma suka ce ya nuna cewa ba su fita kenan tare da musulmai ba. Musulmai sun fita domin ɗaukar kalmar Allah maɗin saki, su kuma suka noke suna jira su ga nasara za a sama ko ba nasara za a samu hakan nan ba. To da aka samu nasarar kuma sai suka suna cewa ai muna tare da ku, ma'ana muna ta muku addu'o'i, muna ta muku fata na alkhairi, muna ta ƙoƙarin sanyaya wa kafirai gwiwa, muna nuna musu cewa kada su cutar da ku. Hakan nan za su gaya wa wato ainihin mu'minai hakan. Wa in kana lil kafirina nasibun, idan ko kafirai ne suka samu dan wani rabo, wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaikum, ya ce shin ba mu mamaye ku ba? Ai da kun so ku karaya, mu ne muka taɓa ku shawarwari, muka hana ku karaya. Da kun so ku ja da baya, mu muka ce da ku ku tsaya tsayin daka hakan nan, muka samu mamaya a kanku, muka kuma ba ku shawarwari da za ku cimmawa waɗannan mu'minan, waɗannan musulman hakan. Alam nastahwidh alaikum Wa namna'akum minal mu'minin, muka kuma hana mu'minai cimma muku, muka ba ku dabaru yadda za ku gujewa a duk wani hatsari da zai iya zuwa muku ta gefen waɗanda suke mu'minai. To wannan hali ne nasu su waɗannan munafikan. In musulmai suna da nasara, sai su koma gurinsu. In suka ga akwai ɗan rabo romo-romo a gurin kafirai, sai su dawo zuwa ga waɗannan kafiran hakan nan. Wannan babu shakka abu ne mai hatsarin gaske. Mu'mini wajibi ne zan mai imani da Allah Maɗaukakin Sarki, mai tsayuwa inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya tsaya, komai daɗi kuma komai wuya hakan. Mu'mini wajibi ne ya gane cewa daman Allah Maɗaukakin Sarki zai yi masa gwadawa, Allah Maɗaukakin Sarki zai jarrabe shi. Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma: wa nabluukum bil hasanati wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati. Yace mun musu jarraba da abu mai daɗi da abu ma mara daɗi. To in dai kana mu'mini, kana musulmi, kai kana mutum, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gwada ka. Allah ce khalaqal mauta wal hayata
liyabluwakum. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya gwada ku. Yana gwada ku da abu mai daɗi da abu mara daɗi, da abin da kuke so da abin da ma ba kwa so. Ya gwada ku da lafiya, ya gwada ku da rashin lafiya, ya gwada ku da arziki, ya gwada ku da talauci, ya gwada ku da ɗaukaka, ya gwada ku da ƙasƙanci, ya gwada ku da samun nasara, ya gwada ku kuma da wato samun rashin nasara a filin daga, a fagen fama hakan. Shi mu'mini in ya sami mai kyau yana riƙo da addininsa, in ya samu abin da ba shi yake so ba, bai ja da baya, bai canjawa, ya san gwadawa ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka shi mu'mini yake. Shi yasa a rashin lafiyarsa mu'mini, a lafiyarsa ma mu'mini, a arzikinsa mu'mini, a ma talaucinsa mu'mini. Kuma Allah ya ba mu labari na annabawansa da ya musu jarrabawa iri-iri daban-daban hakan nan. Kowanne daga cikinsu in aka masa gwadawa da jarrabawa, ƙara samun kusanci yake yi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa a jiya muka daɗa karatu cewa daga cikin abin da ke ƙarfafa imanin mutum, daga cikinsa akwai duba tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma annabawa hakan, sai ka ga yadda suka yi haƙuri a lokacin ƙunci da wuya, lokacin da ake gana musu azaba, kaga kuma yadda suka ci gaba da bin Allah Maɗaukakin Sarki cikin kunci, kaga yadda ma suka ci gaba da bin Allah Maɗaukakin Sarki cikin wuya hakan nan. Kai ma in wani abu ya same ka, sai ka gane cewa jarrabawa ne daga Allah. Ba za ka zama irin waɗannan munafikan, yau suna can, gobe sun dawo zuwa ga wannan gurin hakan nan ba. Allah ya bayyana, ya buga mana misalin Annabi Ayyub alaihi salam, ya yaba masa, ya ce inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Ga arziki, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa jarrabawa, arzikin ya tafi baki ɗaya. Ga lafiya Allah ya bashi, Allah ya gwada shi, lafiyar ma ya tafi ga baki ɗaya hakan nan. Amma duk da hakan nan bai fasa kiran Allah Maɗaukakin Sarki ba, bai canja, bai bar imani da Allah Maɗaukakin Sarki ba, ya ci gaba da kiran Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ce inna wajadnahu sabira, mun tarar da shi mai tsananin haƙuri ne, mai haƙuri ne. Allah ce ni'mal abdu, ya ce madalla da wannan bawan, innahu awwab, mai yawan komawa ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine abin da daman ya kamata mu'mini ya kasance a kansa, ba ya zama yana gaba hakan nan ba. In wani ya samu wani alkhairi, an koma, in alkhairin ya gudu ya koma wani guri, an koma zuwa ga gurin waɗanda suke a kafirai hakan nan. Wannan abu ne mai hatsarin gaske. To wannan siffa ce ta waɗanda suke munafikai hakan nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cikin wannan ayar, sai fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Allah Maɗaukakin Sarki zai yi hukunci, zai rabe a tsakanin ku mu'minai da ku waɗannan munafikan ranar gobe kiyama. Domin a duniya suna nan ana tare da su, Lokaci ba a iya bambancewa, ba za ka iya gane su hakan nan ba. Gashi kuma a musulunce ba ka ganin mutum haka kawai ka masa shaida da cewa munafiki ne shi, inda yana faɗin la ilaha illallah. Sai dai in an ga munafirci wanda yake ƙarara ya fito fili hakan nan, sai an ga wala nashhadu alaihim bi shirkin wala bi kufrin wala bi nifaqin ma lam yadhhar minhum shay'un min dhalika wa nadharu sara'irahum ila Allah. Maluma suna cewa duk wanda yake musulmi to ba ma masa shaida da cewa shi mushriki ne, sai dai in shirkar ta fito karara. Ba ma masa shaida da cewa shi kafiri ne, sai dai in kafircin nasa ya fito fili. Ba ma masa shaida cewa shi munafiki ne, sai dai in munafircinsa ya fito ɓaro-ɓaro, an ga munafircin a fili a bayyane, to shi kenan sai a masa shaida da cewa munafiki ne hakan. To kasancewar akwai munafikan, wasu ba za a iya munafircin ba lalle ne fito a gani a gane ba. Allah mutum saki ya kwantar wa mu'minai da hankali cewa ba fa za su tsira ba. Fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Allah mutum saki zai hukunci a tsakankaninku ku da munafikai ranar gobe kiyama. Za a gansu, za a gane su, za a haska su ranar gobe kiyama, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya ba mu labari cewa ranar gobe kiyama mu'minai za su tashi da haske na alwala, gabansu dukka yana ɗauke da haske dalilin alwala. Su ma munafikan su ma sai su tashi da wannan hasken, ga hasken su ma ana gani, waɗannan ma gasa ana gani. Amma kada mu wanta Allah ya alƙawari cewa zai yi hukunci tsakanin mu'minai da munafikai ranar gobe kiyama. Da sun soma tafiya sai hasken nan na munafikai sai ya bishi, sai ya gushe, sai ya mutu, ya ɗauke. Sai munafikan su saura cikin duhu, ba su da haske. Sai su sanyi suna kiran mu'minai na gaskiya. Allah ce yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan jira mu musama daga hasken ku mana. Qila irji'u wara'akum
faltamisu Nura. Allahu akbar.
Sai a ce da su ku koma bayan ku ku nemi naku hasken. Fa duriba bainahum bisurin lahu bab, sai a sanya wata katanga tsakanin mu'minai da kafirai. An raba ko ba a raba ba?
An raba.
An raba tsakaninsu, ba za su sha ba. Ko da ba mu gane su a duniya ba, ranar gobe kiyama za a gansu karara, wani da kai, wani da kai, wani da kai, za su bayyana karara hakan.
Lahu babun batinuhu
Allah madin sake ya gaya mana cewa cikin ta inda suke akwai azaban hakan nan.
Wa zahiruhu min qablihi al'azab.
Yunadunahum, za su sanya suna kiran mu'minai, alam nakum ma'akum, sun da ba mu kasance tare da ku ba, kamar dai yadda muka karanta a wannan aya.
Qalu bala.
Qalu bala, suka ce ƙwarai kun kasance tare da mu.
Lakinnakum fatantum.
Walakinnakum fatantum anfusakum, kun fitina kawukan.
Wa tarabbastum.
Wa tarabbastum, kun dan dakata, ba aikin ba ikhlasin ba.
Wartabtum.
Wartabtum, kuka kuma yi shakka hakan. Wa gharratkumul amani, kwaɗayin duniya da burace-burace na duniya, wannan ya yaudare ku hakan nan. Wa gharrakum billahi al-gharur.
Hatta jaa amrullah.
Har mutuwa ta riske ku, shikenan kuka koma zuwa ga Allah mai sarki, kuma shaidan ya yaudare ku hakan. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, yau babu fansa. Inda duniya nan gabaki ɗaya da abin da ke cikin ta ta wani munafikin ne, zai yadda ya ɗau duniyar gabaki ɗaya ya bayar domin ya samu kuɓuta, amma Allah mai sarki ba zai taɓa karɓa. Ranar zai ji in zai ba da babansa da mamansa da ‘ya'yansa da matarsa da kai, Allah ce wa man fil ardi jami'a, in zai ba da dukkan mutanen duniya shi dai kadai, wai ya fanshi kansa ba da dukkan mutanen duniya da duk danginsa da kowa da kowa da dukiyarsa, Allah mai ɗin sai ke ce wannan ba za a karɓa ba. La yu'khadhu minkum fidya wala min alladhina kafaru.
Ma'awakum.
Ba ce mako mako kuma wuta hakan nan.
Bi'sal masir.
Tar da wannan makomar taku hakan. To wannan maluma suka ce shine ma'anar fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah.
Fallahu
Allah madaukakin sarki zai yi hukunci a tsakaninku ranar gobe kiyama hakan. Maluma suka ce sai Allah madaukakin sarki ya rarrashe mu'minai, saboda suna fuskantar abokan gaba na ciki da kuma abokan gaba na ina na waje hakan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce walan yaj'al Allah lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah ba zai sanya wata hanya wa kafirai da za su bi ta su cimma su samu galaba da nasara akan waɗanda suke mu'minai ba. Lan yaj'al Allah lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Maluma nan suka ce wannan ayar tana gaya mana cewa in dai mu'minai suka yi roƙo da imaninsu gamgam, to babu yadda za a yi kafirai su samu nasara a kansu hakan. In kaga an samu nasara, to akwai fasakaci da aka yi wajen imani da Allah Maɗaukakin sarki. Kuma tuni kafirai sun fahimci wannan, shi sa ba sa son mu'minai su zan mu'minai tsantsa. Abinda zai nuna maka ba sa son mu'minai su zan mu'minai tsantsa, tun zamanin mulkin mallaka, duk inda aka ga musulmai zalla, to ba a fabarin su zallan nan, sai an mene, sai an haɗa su da wasu waɗanda suke kafirai yake. Yaren ba ɗaya ba, ɗabi'un ba ɗaya ba, al'adun ba ɗaya ba, tunanin ba ɗaya ba, addinin ba ɗaya ba, amma haka kawai sai a dawo a ce ai sai an dan gwamutsa su haka, saboda da kawai kada a bar musulmai su sami keɓantuwa hakan. Iya ƙoƙari da musulmi zai yi ya kaucewa haramun, sai ka ga hanyoyi da dama ake bi domin ganin cewa ba bai samu ma wannan damar, saboda haramun yana da tasiri akan mu'mini, yana da tasiri mai girman gaske a addu'ar mu'mini, amma taimako da Allah mai sarki ke ba mu hakan. To Allah mai sarki ya gaya mana lan yaj'al Allah lil kafirina 'alal
mu'minina sabila.
Kuma idan ka duba ayoyi na Alqur'ani mai girma, karara suke nuna mana wala tahinu wala tahzanu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah mai sarki yana cewa wala tahinu, kada ku raunana, wala tahzanu, kada kuma yi bakin ciki. Yace wa antumul a'laun, ku ne masu ɗaukaka in dai ku mu'minai ne. Sharaɗin Allah madaukakin sarki kenan, ku yi riƙo da imani to za ku samu ɗaukaka. Imanin nan ya ƙunshi duk abin da Allah ya ce ku dinga yi a Alƙur'ani mai girma, ku zama kuna yi. Wala tanaza'u wa ati'u Allah wa rasulahu.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya gaya mana mu gane da kyau, ku yi wa Allah da'a, Ku yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a, banda jayayya a tsakankaninku da ma shugabanninku, banda wannan. Wala tanaza'u fatafshalu, sai ku faɗi, wa tadhhaba rihukum, ƙarfinku ya tafi. Allah ya ce wasbiru, ku zama masu haƙuri da juna. Daman ya gaya mana waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Ɗanka, ɗan uwanka, abokin aikinka, kuma wa kake tare da shi, Allah yana gwada ka ne, yana gwada shi ne, yana gwada ka da shi, shi ma yana gwada shi da kai. Amma me Allah yake so mu yi? Haƙuri. Menene haƙurin? Shine duk yadda za ka yi mu'amala da shi, kakka saɓawa Allah maɗauyin sarki. Ina fatan mun gane ma'anar haƙurin. Ma'anar haƙuri, yanzu mutum ya cutar da kai, ma'anar haƙuri shine in ka tashi ramawa misali ko mu'amala da shi, kakka saɓawa Allah Maɗaukakin sarki wajen abin da kada a dan ya cutar ka ce to ai bari ma in je in haɗa shi da James ko da wani wannan alal misali. Ka yi ƙoƙarin baiwa kahiri ƙarfi da dama akan ya ci zarafin musulmi ko baka yi ba. To duk wannan yana daga cikin ma'anar wato haƙuri. Shi haƙuri yana nan mataki-mataki. Matakinsa na farko shine kakka saɓawa Allah duk inda aka kai aka kaya. Wani ya cutar da kai, kakka ce to bari zan je in haɗa shi a ci zalinsa. To kaga baka yi haƙuri. Wannan shine babban mataki na farko na haƙuri. Shi sa Allah ce da mu yi haƙuri. In an samu ma saɓani tsakankanin mu, rudduhu ila Allah, ku maida shi zuwa ga Allah, a yi hukunci, a nemi hukunci na musulunci, ba a ƙetare gona da iri ba. To Allah mai sarki ya ce wasu inna Allah ma'as sabirin. Ce kuma ya mana kashedi game da riya, la takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله.
Allah ya gaya mana kada kuma ku kasance kamar waɗanda suka fito da gidajensu da girman kai da wannan hakan da kuma nuna riya. To Allah ya nuna mana alƙawari ne cikin Alƙur'ani mai girma. In dai za ku ba Allah madaukakin sarki, ba za fa a samu nasara a kanku ba in za ku ba Allah madaukakin sarki. Domin babu dabarun kahirai da Allah madaukakin sarki bai gaya mana ba. Babu kuma abin da zai yi mana maganinsu da Allah Maɗaukakin sarki bai gaya mana. Shi yasa Allah ya gaya mana, ya ce in musiba ta same ku, fa bima kasabat aydikum, abin da wato ainihin hannayenku, ma asaba min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah ya gaya mana in musiba ta zo, to fa abin da hannayenku suka aikata. Ya gaya mana shi Allah madaukakin sarki yana da cikakken iko, mai iko ne kan komai. Amma in kuka ga matsala ta yi matsala, to ku bincike ayyukanku, ku binciki imaninku hakan nan. Amma shi Allah ala kulli shay'in qadir, ala kulli shay'in qadir. Yasa Allah ya gaya mana cikin wata ayar qarara ma mu gane, ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلكم وليمكنن لكم دينكم الذي ارتضى لكم وليبدلنكم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, waɗanda suka yi imani daga cikinku, Allah ya musu alƙawari la yastakhlifannahum fil ard, zai ba su shugabanci a bayan ƙasa. Shi Allah ya yi wannan alƙawari. Amma amanu, Allah ce suka yi imani, suka ba alƙur'ani mai girma. Babu fa dabaru, Da wasu ke bi, kafirai ke bi, alal misali ƙasashen kafirai ke bi, da babu su cikin Alkur'ani mai girma. Sai da Allah ya gaya mana da ƙarfin soja ake firgitar da mutane, ake tsoratar da mutane, ake canja mutane, ake musu dole hakan nan. Amma Alƙur'ani mai girma sai da Allah ya gaya mana wa a'iddu lahum
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Allah mai sarki ce ku tanada musu. Yana magana da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aiki ne na jagorori, aiki ne na shugabanni hakan nan. Allah mai sarki a'iddu lahum, ku tanada musu, domin su kullun cikin tanade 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 suke. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani karara, yace ala innal quwwata arrami, yace ƙarfi ba yana ga jifa, ba sai an haɗu ido da ido hakan nan ba, yace ƙarfi yana ga jifa. To da aka yi tabbaci, aka yi tabbaci, aka yi tabbaci, wasu kuma suka yi ta nasa ayyukan, aka sanyo ana ta gaba da juna, wasu kuma suka sanyi suna ta ƙere-ƙeren hakan nan, kan a wayi gari sai gashi sun yi nisa sosai sosai hakan. Kuma suka dinga amfani da ƙarfin akan al'umma ta annabinmu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Har aka kai jallin da har sai da khilafa ma, mun san khilafa ta musulunci, har sai da aka wurgar da ita haka. Ɗaya daga cikin maluma yana cewa al'umma ta fuskanci manya-manyan matsaloli kusan guda shida haka. Da abin da ya jijjiga wannan al'ummar na farko shine mutuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An jijjigo ƙwarai. Kada mu manta wasu sababbin musulunta sun yi ridda lokacin Sayyidina Abubakar, Allah madin sake ya kara masa yadda, yayi fama da su. Wannan su ce ba zakka, wannan su ce su musuluncin ma sun fita hakan nan. An samu damuwa sosai. Sai damuwa ta biyu hakan nan da ya shafi wato al'umma shine rikici da ya faru tsakanin al'umma hakan, aka yi ta gwabzawa. Fitina da ta zo ta lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu arda, aka kashe Uthman. Tun daga nan ba a samu kwanciyar hankali ba, ya zama akwai yaƙe-yaƙe tsakankanin musulmi. Aka samu waɗanda suka zama masu tsatsauran ra'ayi, su kafirta kowa, su kashe kowa. Ya ce wannan ita ce matsala babba ta biyu. Sai aka zo matsala ta cewa Larabawa waɗanda suka karɓi musulunci suka mafi Larabawan kuma yawa, ga ainihin ƙarancin sani, ga su da yawa, ga munafurci, ga bita da kulle hakan nan, ga suna ƙoƙarin masu ƙwace shugabancin gabaki ɗaya. Wannan shi ma ya zama damuwa mai girman gaske. Ana cikin haka ba a fita daga wannan ba, sai alhurub as-salibiyya, yaƙe-yaƙe daga waje. Ana yaƙi a cikin gida, musulmai suna yi da juna, sai kuma kafirai suka kafa ƙahon zuƙa su, sai zama matsala. Akwai garin da kafirai suka je share shi suke gabaki ɗaya. Su Baghdad ɗin nan da muke ji hakan nan, an yi lokacin da garin gabaki ɗaya in ba wanda ya gudu ba, kafirai wallahi sun kashe gabaki, dan ba a tanada musu ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa. Dan kuma mun tsaya muna ta tanazu'i a tsakankanin mu hakan. Mashi Allah ya gama in dai kun riko da imani, Allah kuke bi, to Allah madaukakin sarki ba zai ba wa kafirai dama akan ku hakan nan ba. To aka samu wannan matsala. Matsala ta gaba da ta biyo bayan wannan shine cewa halifanci ma na musulunci, da dukkan ƙasashen musulmai suna da shugaba guda ɗaya. Dukkan ƙasashen musulmai shugaba nawa? Shugaba ɗaya ne kyau. Har sai 1924 kenan ko, lokacin da aka 1924, yau shekara 100 kenan da biyu ko, 1924, a lokacin ne aka yi Kamal Ataturk, wadda ya yi wancakali da khilafa ta musulunci, ya ce babu ruwan da kowace ƙasa, kowane gari na musulmai su iya wa kansu. Wannan ya baiwa Turawa na mulkin mallaka, su kama wannan garin, su kama nan, su kama nan, su kama nan. To sai matsala babba ta ƙarshe, ita ce matsala babba ta ƙarshe, matsalar ɓatar da musulmai gabaki ɗaya da ake ta ƙoƙarinta a ce addinan nan da Kiristiyaniti da Yahudanci, duk addinin Annabi Ibrahim da Musulunci, dukkaninsu addinin Annabi Ibrahim ne. Ana son ka yadda da wannan hakan. Shi ma ɗin in dai mu mu'minai ne, to wannan fa ba zai ma cutar da mu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaydum shay'a. Domin Allah ya gaya mana gaskiyar Annabi Ibrahim alaihi salam ba musulmi ba ne. Annabi Ibrahim alaihi salam ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, saboda kada a yaudare ku, ba addininsa ba ne, ba Nasare ba ne, kada a yaudare ku. Walakin kana hanifan muslima, shi musulmi ne Annabi Ibrahim alaihi salam. Wama kana minal mushrikin, bai taba kasancewa daga cikin mushrikai ba. To sai aka kawo wannan mas'alar kuma. Ɗaya daga cikin manyan maluma da yake magana ya ce wannan ta fi kowace wuya, domin sarakunan musulmai an shigar da su cikin wannan abin, ana amfani ma har da wasu maluma, sai an jirkita tunanin, an batar da mutane ga baki ɗaya. To ala kulli hal, Allah ya gaya mana ƙarshen wannan ayar: lan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. In kuna san Allah ya baku nasara, ku koma imanin nan irin na sahabbai, a yi imani da gaske da ƙarfi, a haɗa kai, a haɗu, mu'minai so juna, su zama masu bin Allah, masu riƙo da littafin Allah mai sarki da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. In aka yi hakan nan, to babu shakka al'umma za ta samu ɗaukaka ta, za kuma ta samu nasara hakan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure cikinsa, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ba mu alkhairi na duniya da kuma alkhairi na lahira, ya kare mu daga sharri na duniya, Allah ya kare mu daga sharri na lahira. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana imani, ya tabbatar da digadiganmu da zukatanmu da harasanmu akan imani. Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana fahimta cikin addininsa, ya ƙara mana a ƙaimi wajen karatun Alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana arziki. Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci dukkan kasuwanci namu hakan nan. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, sai da muka fito za mu taho nan hakan nan, sai muka tarar da shi limami ne, ba shi da lafiya, shame-shame hakan nan. Dole sai da muka tsaya tukunna, aka samu mota aka tafi da shi ma asibiti hakan nan tukunna, sa'annan wato ainihin muka taho. Wannan ya sa muka yi makara, muka makara sosai yau hakan nan. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Hakan nan ma akwai waɗanda suka rubuto a takarda cewa a musu addu'a, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Nas'alullah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyahum. Nas'alullah al-ali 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 al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyahum. Har ila yau akwai waɗanda jarrabawa ma ta shafe su, mun ambace su hakan nan, su ma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya maida musu da abin da suka rasa. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu lafiya. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu ƙarfi na imani, domin ƙarfin imani yana da tasiri mai girman gaske hakan nan. So da yawa mun sha gani, sai ka ga abu ɗaya zai samu mumini da kafiri, wallahi kafirin ya ma mutu ya ma suma, amma ka ga muminin nan sai dai istirja'i. Allah muke roƙo ya ƙarfafe su da imani, ya maida musu da abin da suka rasa, ya ƙara musu lafiya, ya biya musu da mu ma baki ɗaya buƙatunmu hakan nan. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah madaukakin sarki ya kare musulman duniya baki ɗaya daga sharrin kafirai na duniya. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna وصفاتك العلى ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا محبا إلا أكرمته، ولا عدوا إلا خذلته وكفيتنا شره، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين وبكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم آمن روعاتنا وألف بين قلوبنا وبارك لنا في كل ما أعطيتنا. اللهم بارك لنا في أولادنا وفي بيوتنا ومساجدنا ومدارسنا وتجاراتنا وصناعاتنا وعافيتنا، وتب علينا وتولنا على ما كان فينا. اللهم ثبت أقدامنا على الإسلام والإيمان والإحسان. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، والإثم والبغي بغير الحق، وأن نشرك بك ما لم تنزل به سلطانا، وأن نقول عليك ما لا نعلم. اللهم حسن أخلاقنا واختم بالصالحات أعمالنا، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا ربنا، وذلل العقبات أمامنا، وهون الصعاب أمامنا، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا خير الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا خير الراحمين، وارزقنا رزقا واسعا نافعا حلالا طيبا يا خير الرازقين. وارزقنا رزقا واسعا نافعا حلالا طيبا مباركا فيه وأنت خير الرازقين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نافعا حلالا طيبا مباركا فيه وأنت خير الرازقين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم استر عوراتنا واشف أمراضنا واشرح صدورنا واصرف عنا عذاب جهنم، وطهر قلوبنا من الرياء وأعيننا من الخيانة وألسنتنا من الكذب. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم، واغفر ذنوبنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا واغفر لأجدادنا وجداتنا واغفر لأعمامنا وعماتنا واغفر لأخوالنا وخالاتنا واغفر لإخواننا وأخواتنا واغفر لإخواننا وأخواتنا واغفر لأبنائنا وبناتنا واغفر لأحبابنا وجيراننا واغفر لطلابنا وطالباتنا واغفر لشيوخنا وشيوخ شيوخنا، واكشف همومنا واكشف كروبنا وكروب المكروبين من المسلمين برحمتك يا خير الراحمين. اللهم قنا شر الأشرار، اللهم قنا شر الأشرار، اللهم قنا شر الأشرار، ولا تجعلنا محلا للبلوى، وأعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل يا الله، يا من بفضله لفضله نسأل، نسألك الإجابة الإجابة. اللهم اكفنا شر الكفار وشر الفجار، واكف المسلمين جميعا شر الكفار أجمعين، وتقبل منا رمضان وتقبل دعاءنا، وبلغنا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة برحمتك يا أرحم الراحمين وبكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، من أرادنا بسوء أو أراد أولادنا بسوء أو أراد آباءنا وأمهاتنا بسوء أو أراد أحبابنا بسوء أو أراد أزواجنا بسوء فأشغله بنفسه، واصرف عنا كيده، واجعل كيده في تضليل، وأرسل عليه حجارة من سجيل، واجعله كعصف مأكول. اللهم ربنا وبدل صحته مرضا، وعزه ذلا، وغناه فقرا، وأمنه خوفا، وسلمه حربا. اللهم واطمس على وجهه وقلبه وماله يا جبار يا قهار يا قوي يا عزيز يا شديد يا متين يا حي يا قيوم يا ربنا يا رب العالمين. اللهم أدم الأمن والاستقرار في بلادنا وفي بلاد الحرمين الشريفين وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد.